من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alƙayyum ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya mana baiwa da yin aikin daidai. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, jarrabawa da muke ciki kala-kala a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah Ta'ala ya magance mana. Kuncin rayuwa da talauci da rashin abin da za a ci ko kuɗi da za a kashe da ake ciki, muna roƙon Allah Ta'ala ya sauwaƙa mana. Dukkan wanda abincin da zai ci ya fi ƙarfinsa, ko abin da zai sha, ko kuɗin makaranta, ko haya, ko magani, ko jari ya karye, ko rashin lafiya, ko abin da ya kama da haka, muna roƙon Allah Ta'ala Alhayyu Alkayyum da ya magance mana wannan damuwa ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sauwaƙe mana. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yaye mana. Waɗanda suke hannu aka yi garkuwa da su, har yanzu akwai sauran 'ya'yanmu mata da suke na federal universities na Gusau da kuma Dutsin Ma, wato cikin Zamfara da Katsina State, da aka ɗebe su, Allah Ta'ala ya bayyana su. Dukkan wani wanda yake hannu an yi garkuwa da shi, Allah Ta'ala ya kuɓutar da shi. Wanda aka yi garkuwa da shi a cikin halin zalunci, Allah Ta'ala ya kuɓutar da shi. Waɗanda suke kubuce, Allah Ta'ala ya ci gaba da kare mu gaba ɗaya. Dukkan wani abin da ya dame mu a wannan ƙasa, Allah ya magance. Waɗanda suke da amana na dukiyar al'umma a hannunsu da madafun iko, irin waɗannan lokaci ana ba da muhimmanci ga abin da mutane za su ci da za su sha ne. Yana da matuƙar muhimmanci a tsari na shugabanci mu riƙa gane cewa akwai aulawiyya, wato akwai science of prioritization ko scale of preference. Lokacin da mutane suke cikin halin yunwa da kishirwa, ƙosar da su shine abin da ya fi komai muhimmanci. Lokacin da suke cikin halin firgita, samun aminci shi ya fi komai muhimmanci. So ga duk wanda ke da wata amana a hannunsa, wannan tunatarwa ne da cewa a riƙa ba da priority da preference ga ainihin cin abincin mutane da shansu da kuma amincinsu.
Muna roƙon Allah Ta'ala ya magance mana dukkan waɗannan damuwoyi. Yau muna 1 ga watan Sha'aban ko? Shekara ta 1445, kamar yadda mai alfarma Sultanul Muslimina ya bayyana. A yau shine na farko tsakaninmu da watan Ramadana, shine wata ɗaya cif cif. Muna addu'a da Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kai mu watan Ramadana a cikin imani. Gabanin Ramadana, kada mu manta, a cikin watan Sha'aban ana yawaita yin azumi na nafila. Banda Ramadana, a sauran watanni 11 babu wani wata da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yawaita yin azumin a cikinsa kaman watan Sha'aban, kamar yadda Ummuna Aisha radiyallahu anha take fada: "Kana Rasulullah yasumu hatta naqul la yuftir, wa yuftir hatta naqul la yasum. Wa ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadan, wa ma ra'aytuhu fi shahrin minhu siyaman akthar min Sha'ban." Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1156. Wannan hadisi ya bayyana mana a fili cewa fiyayyen halitta yana yawaita azumin nafila daga 1 ga Sha'aban har zuwa 14 ga Sha'aban. Ana so mu yawaita yin azumi. A magana mafi inganci, dogaro da tahqiqin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, idan 15 ga Sha'aban ta yi, ana ajiye azumin nafila. Bayan 15 ga Sha'aban ya wuce, ana so a ci gaba da yin azumin nafila, amma ba kamar a farkon Sha'aban ba. In a farkon Sha'aban ka azumci duka kwana 14, ya yi daidai. Bayan rabi ya wuce, sai ka riƙa yin azumin kamar Litinin, Alhamis, ko irin azumin Annabi Dawud alaihi salam, yau a yi, gobe a huta, jibi a yi, gata a huta, ko wani abin da ya sawwaka na azumin nafila gare ka wanda yake da asali. Don haka sai mu dage da yin azumi a wannan wata na Sha'aban. Ga gobe insha Allahu Litinin. So kaga kenan 2 ga wata, in ka ga dama ka ɗauka sai ka yi ta yi, insha Allah za ka samu sati 2 kana yin azumi ko kwana 13. Kaga ai morewa ta kai morewa. To Allah Ta'ala ya ba mu ikon yi. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Ina za mu tashi, ustaz? Na'am. Ai ustaz ba na jin magana. Babi na 70 da 70 da 72. Za mu tashi a babi na 72 a cikin Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi wa Sunna. Shine babi na 72, addu'a'u liman saqahu aw idza arada dhalik. Addu'a da kake yi ko yake yi ko nake yi ga wanda ya shayar da mu ruwa ko ya ciyar da mu abinci, ko kuma ga wanda ya yi niyyar shayar da mu ko ciyar da mu din. Kawai mutum ne maka tayi cewa bismillah, zo ka ci abinci, ko da ba ka da niyyan ci din, sai ka ce Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani, sai ka masa addu'a. Mafhum? Tayyib. Da haka wanda ya maka tayin abinci ko yayi niyyan baka, ko da kana buƙata ko baka buƙata, ko kuma kana buƙata ba irin abin da zaka ci ba, sai ka masa addu'a da za mu karanta a wannan babi din. Saboda usually mutane ɗabi'a sun kace wa mutum bismillah ga abinci, sai ce maka me? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To ni kuma nakan ba da amsa, in na ce bismillah ka ce alhamdulillah, sai ce ni din ma da zan cin alhamdulillah ne. Ai alhamdulillah ba ta hana a cin. So in ka ce alhamdulillah ba sai ka ci ba, to ai shi ma mai cin alhamdulillah ne. So a ka'ida ga wanda ya maka tayin abinci, al'ada ne na ce alhamdulillah, amma abin da ya fi tabbata shi ne ka yi addu'a da take cikin wannan babi da yanzu za mu karanta a cikin Hisnul Muslim, hadithi na 183. Bismillah ustaz.
اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني. اللهم أطعم من أطعمني.
اللهم أطعم من أطعمني.
واسق من سقاني.
واسق من سقاني. Allahumma at'im man at'amani. Ya Allah, ka ciyar da wanda ya ciyar da ni ko kuma yayi niyan ciyar da ni. Shine au arada zalika.
Wasqi man saqani, ya Allah ka shayar da duk wanda ya shayar da ni. Duk mutumin da ya maka tayin abinci ko kuma kai kai addu'a kake neman abincin ya baka, ana masa wannan addu'a din. Wannan addu'a tana da muhimmanci. Asali hadisi ne na Al-Miqdad bin Al-Aswad radiyallahu an. Hadisin iya wurin Imamu Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 2055, cewa Al-Miqdad bin Al-Aswad radiyallahu an shi da wasu sahabbai guda biyu, sun zama nawa kenan? Su uku. Suna jin yunwa, sai suka fito suna yawo a cikin gari cewa Allahumma at'im man at'amani, ya Allah ka ciyar da duk wanda ya ciyar da ni ko yake niyyan ya ciyar da ni. Don a lokacin ba a ba su abincin ba. Yasa malamai da ke sharhan hadisin da yawa sukan ce man at'amani ai man arada an yut'imani, wanda ya niyyar ya ciyar da ni. Waski, Allah ka shayar da man wa kenan? Saƙani, wanda ya shayar da ni. Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Allah ka ciyar da wanda yake niyan ciyar da ni ko yake ciyar da ni, ka kuma shayar da wanda yake niyan shayar da ni ko ya shayar da ni. Wannan addu'a ko tayin abinci aka yi sai ka yi ta. Suna wannan addu'a a lokacin sahabbai da dama suna niyan taimaka musu, amma a halin kunci ba su da abinci su ma. Don a farkon musulunci sun sha wahala, daga baya ne Allah ta'ala ya wadata su. A daidai wannan lokacin suka gamu da fiyayyen halitta, sai ya ce su biyo shi. Suka biyo shi, ya je samo nono, ya ba su nono suka sha. Bayan sun sha suka maimaita wannan addu'a, Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Wannan kana iya yinta a babin kaman kana indirect bara, kaman bara ne amma indirectly, saboda musulunci ya karantar da mu kunya. Duk abin da ke kaskantar da darajar ɗan adam ko kamalarsa ba a cika so ba. Shi yasa za ka ga a wurare uku ne idan buƙata ta tsananta a musulunci aka amince mutum ya yi bara. A wurare uku ne na tsanani, in ba haka ba to haƙuri da kamewa shi ya fi dacewa. Babu dalilin yin bara don ka biya kujerar hajji, babu dalilin bara don zuwa umura, babu dalilin bara kawai don kana so ka canja mota, babu dalilin bara don kana so ka canja gida da kake zaune, babu dalilin bara don kana so ka yi sabin ɗinki. Ba a bara a kai. Bukata ta tsanani kamar ta yunwa tana halartar a yi bara. Bashi ya yi katutu a kan mutum, bashin da ya zama dole yana iya sa a yi bara. Jinya ta tsananta, abu ya fi ƙarfin mutum, yana iya sa ya yi. Kuɗin makaranta ba zai iya biya ba, ya yi duk ƙoƙari na sana'a ya biya, Allah bai kawo hanyar da zai samu ba, ana iya yi. Kuɗin magani ana iya yi. Waɗannan irin dalilai sukan iya sa buƙata ta tsananta. Amma ba haka ba, ana so mu zama mutane masu kamewa, saboda idan Allah ya sa abu rabonka ne, ko fa baka roƙa ba zai zo shi. Ba wai roƙan ne ke baka ba, shi abin da Allah ya sa rabon mutum ne, ko bai roƙa ba zai zo, ko bai roƙi wani mutum ba, in ya roƙi Allah, Allah ta'ala zai bashi. Shi yasa Bahaushe ke cewa wai rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau zai me? Zai sauko. Ni kuma na ƙara cewa in bai sauko ba sai Allah ya kaddara kwaɗon ya hau sama ya same shi. Ai ko bai sauko ba, ai kana iya hawa kan masallacin da ka ga kwaɗo ba sama ba ne? To ko bai sauko ba, to kwaɗon Allah sai ya masa damar da zai hau sama, kuma ya samu rabon nasa. Kaman ai rabon jemage ne, baya faɗuwa ƙasa. In ya faɗo ƙasan sai ya haura, in ko bai haura ba to Allah zai kaddara jemagen ya zo ƙasa ya ɗauka. Shi yasa sahabbai suna da kamewa, sai a halin da ya zama dole irin wannan na yunwa. In halin yunwa ne, bil hakika yana da kyau a yi. Mutum yana iya tambaya, don Allah akwai abinci a taimaka min, na nemi aiki da zan yi ko na ƙarfi ko na je kasuwa ban samu ba ko ba a biya mu albashi ba. Mutum ya halatta ya tambaya. Kuma wannan yasa ya zama wajibi ga wanda suke da mawadata, suke da rufin asiri a cikinmu, kowa ya duba jama'ar da ya fi su wadata, me zai taimaka musu da shi a yanzu na abinci. Mutane da abincin ake nema, dole ne ta kama, dole yunwa suke ji. Babu dalili kana da hali ba za ka taimaka na kusa da kai ba. Ɗan shinkafa idan ka saya buhu 2, buhu 5, buhu 10, buhu 100, 1000, gwargwadon wadatarka, mutane da dama wannan zai zama sanadiyyar kwanciyar hankalinsu. Musamman ga azumi na zuwa, mu faddala ciyar da mutane. Ka yi niyya za ka biya wasu aikin haji ko mutum biyu ko uku, ko umura mutum biyar, a rage adadinsu, mutum ɗaya ko biyu, ukun a ɗauki kuɗin a sai abinci a ba mutane su ci a azumi. Yana da muhimmanci.
Ba sai mutum ya roƙa ba. Mu daina ƙin taimaka wa mabukata har sai tilasta sa sun roƙe mu. Kana tare da mutum, ka yi studying psychology nasa. In akwai buƙata ka gane, okay, da Allah ba wane 20,000, wane 50,000, wane 100,000, wane kaza, gwargwadon abin da kaga za ka iya yi. Ba sai shi ya faɗa ba. Kai ka yi studying psychology. In ba ka da hali, ka masa addu'a Allah ya buɗa masa. Sahabbai suna da wannan kamewa. Shi yasa wannan fa, Allahumma at'im man at'amani, ya Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni. Kaman roƙo suke, amma ba su ce Allah, Allah ya baku mu samu ba. A'a, sai su yi wata addu'a: ya Allah, duk wanda ya ba mu abinci, Allah ka bashi, duk wanda ya shayar da mu, Allah ta'ala ya shayar da shi. Kamar yadda Qur'ani ya bayyana su, lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wama tafalu min khairin wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Kaga la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane duk kankantan abu, kamar yadda yake a Baƙara ko aya ta 200 zai zama da 73 kenan ai. So kaga sahabbai haka suke. So mu koyi ɗabi'ar taimako, ba sai an roƙa ba. Shi yasa kaga a nan hikima ce kuma, ko za ka roƙon sai ka yi magana ta hikima: ya Allah ta'ala, duk wanda ya ciyar da mu, Allah ta'ala ka ciyar da shi, wanda ya shayar da mu, Allah ka shayar da shi. Na fita a masallacin Juma'a ran nan, a nan na yi Juma'a, ina sauri zan tafi, sai wasu maroƙa suka biyo ni. Sai dai malam a mana kaza kaza, za su fara waƙe, sai dai ya ce wannan fa malam ne, ba a roƙo. Sai ya juya, sai taran a jikin mota, sai ya ce malam, kun ce mana irin wannan roƙo haramun ne. In ce haka ne. Sai ya ce to kuma kun karantar da mu rowa haramun ne. Na ce eh, haka ne. Ku kun gaya mana roƙo haramun ne. Eh, haka ne. Rowa ma haramun ne. Na ce haka ne. Sai ya ce to malam sai ya hukunci. Gaga ai akwai hikima a ciki ko? Mu ba mu roƙa ba, roƙo haramun ne, amma rowa kuma ita ma menene? Haramun ne. Dole na juya na ce ina Muhammad, ina Injiniya Ibrahim, da Allah ka gansu. Ba shikenan ba? Misali nake bayarwa. Ai tunatarwa. Ya ce sauran maroƙa da su kada su yi, ai roƙo haramun ne, malam ya karantar da mu. Na ce Allah ya saka da alheri. Ya ce kuma malam ya ƙara koya mana rowa ma haramun ne. Na ce haka ne. To Allah shi samu wanye lafiya. Babi na 73, addu'a'u idza aftara inda ahli baitin. Addu'a ga wanda ya buɗe baki a wani gida, kaman kayi azumin farilla ko na nafila, wasu mutane suka baka abinci ka ci ko ka sha, insha Allah sai ka musu wannan addu'a din. Bismillah, faqra, iqra ya Ustaz.
أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. أفطر عندكم الصائمون.
أفطر عندكم الصائمون.
وأكل طعامكم الأبرار.
وأكل طعامكم الأبرار.
وصلت عليكم الملائكة.
وصلت عليكم الملائكة. Addu'a idza aftara inda ahli baitin, addu'a da mutum yake idan yayi buɗe baki a wajen wani gida, ko a gida ne, ko ofishin wani ne, ko a masallaci ne, yadda ake tsara iftar haka. Mafhum? Tayyib. Sai mutum ya ce aftara indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-mala'ika. Sai kai addu'a wa waɗannan ababe, ka roƙi ababe manya-manya guda uku daga wurin Allah ga wanda ya baka abincin. Wannan hadisi asali hadisi ne na Anas bin Malik radiyallahu anhu, iya wurin Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, zai zama hadisi na 3854, cewa idza aftara an-nabiyyu inda ahli baitin yaqul, idan manzon Allah ya ci abinci a wajen ma'abota wani gida suka bashi, yayi buɗe baki, yana musu wannan addu'a ga waɗanda suka ba da abincin. Addu'ar gaba uku nace take da shi. Addu'an farko da kake wanda ya baka abinci shine aftara inda kuma sa'imun, masu azumi sun yi buɗe baki a wurinku. Wannan khabar ne, labari ne, amma asalinsa ma'ana ne na addu'a.
Shine lalle kun ciyar da masu azumi. Ya Allah, duk falala da lada da kake ba wanda ya ciyar da mai azumi, ka ba wa ma'abota wannan gida. Na biyu, wa akala ta'amakumul abrar, ai al abrar, in ka kula, akala an kira fi'ili, sai maf'ulun bihi, sai fa'ilin. Maimakon ya zama wa akala al abraru ta'amakum, sai aka ce wa akala ta'amakumul abrar, sai aka yi taqdimin maf'ul ala fa'il. Bi ma'ana shine mutane masu nagarta bayan Allah sun yi buɗe baki a wurinku. Wannan shine gaba na biyu. Shine a nan wurin ma'anarsa shine, ya Allah, ladan da kake bayarwa ga wanda ya ciyar da abinci ka basu. Na uku, wa sallat alaikumul mala'ika. Muna addu'a Allah ya sa mala'iku su muku me? Su muku salati, su muku addu'a. Ana iya wa ɗan adam salati addu'a. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Wannan zai zama wannan sura kenan ko? Baqara, aya ta nawa? 155 da 156, 157. Allah ya maka albarka. Haka ne, wannan su ne ayoyi guda. Kaga ula'ika alaihim salawatun, salawatun akwai tsira, tsira da aminci ga mutane masu haƙuri bayan Allah na kware. Don haka wannan addu'a ita ake yi ga wanda ya ciyar da kai abinci, kai buɗe baki. Allah ta'ala ya ba mu ikon ciyarwa don mu samu wannan lada ɗin. Babi na 74, du'a sa'im idza hadara ta'amu wa lam yuftir. Addu'ar mai azumi idan abinci ya zo gare shi, alhali kuma yana azumin farilla ko nafila, da yake gagare ci gaba da azuminsa na nafila ba sai ya karya ba. In ka zo wajen wani ziyara ranar Litinin misali, ko a kasuwa ne, ko a gidansa ne, ko a wurin sana'arsa ne, sai maka tayin abinci da rana, kuma kai kana azumin nafila. Idan har ya zama in baka ci abincin ba, ba zai causing kowace matsala ba, a magana mafi inganci ka bashi haƙuri, ka masa wannan addu'a, ka ci gaba da azuminka. Idan kuma rashin cin abincin akwai matsala, ko wani abinci ne mai falala kamar na walima, to anan ya halatta ka ajiye azumin nafilan sai ka ci abincin. So idan ba za ka ajiye ba, to sai ka masa wannan addu'a da za mu karanta a wannan babi, addu'a ta 185 a Hisnul Muslim. Faqra.
إذا دعي أحدكم فليجب، فإن كان صائما فليصل، وإن كان مفطرا
Ka riƙa ɗaukaka murya.
وإن كان مفطرا فليطعم. ومعنى فليصلي أي فليدع. إذا دعي أحدكم فليجب.
دعي أحدكم فليجب.
فإن كان صائما فليصلي.
إن كان صائما فليصلي.
وإن كان مفطرا فليطعم.
وإن كان مفطرا فليطعم.
ومعنى فليصلي
فليصلي
أي فليدع.
فليدع. إذا دعي أحدكم فليجب، فإن كان صائما فليصلي، وإن كان مفطرا فليطعم. Wannan hadisi riwaya ne na Imamu Abu Huraira radiyallahu anhu, Abdurrahman bin Sakhar kenan ko? Iya cikin Sahihu Muslim, hadisi ne na 1400, 1341, hadisi na 1431, 1431, haka, na'am ne. Hadisi na 1431, haka ne. Idza du'iya ahadukum, idan aka gayyaci ɗayanku zuwa ga abincin walima ko wata hafla na abu da yake mai asali ko wata ziyafa, falyujib, sai ya amsa. Idan abu ne da yake ba na sabon Allah ba kuma ya zama cikinsa akwai alkhairi. Mafhum? Fa in kana sa'iman, idan ya kasance shi mai azumi ne, falyusalli. Fassara biyu. Fassaran farko suka ce in a wurin akwai wurin sallah, sai ya tafi ya nafila raka'a biyu na nafila, sai yau ma'abota gayyatan addu'a. Wannan shine fassara na kaɗan daga cikin malamai. Jumhur na malamai kuma suka ce falyusalli, Ai ma'anansa falyad'u, kamar yadda aka fasara a ƙarshe, falyad'u shine ya musu addu'a, ba sai yayi nafila ba. Saboda kalmar as-sala ma'anarta a harshen Larabci lughatan shine addu'a. Tana iya zuwa da wannan ma'ana a Qur'ani. Wa zai bani misali? Ba na jin ka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kaga wannan misali ne zai zama cikin Suratul Tauba ko aya ta 103 kenan zai zama. Don haka Allah ta yake cewa wa manzon Allah in zai karɓi zakka, khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu wata sadaka ta zakka, tutahhiruhum wa tuzakkihim, ka tsarkake su, ka musu tazkiya. Sai ya ce wa salli alaihim. Ai wa salli alaihim shine wadu'u alaihim, kai addu'a ta alheri akan su, wadu'u lahum kenan, shine sai ka musu addu'a. Mafhum? Tayyib. Don haka abin da wannan ke nufi shine falyusalli, jumhur suka ce shine sai kai addu'a. An maka tayi, Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani, in kai wannan addu'a yayi. Mafhum? Tayyib. Wa in kana muftiran, in kuma ya zama ba mai azumi ba ne, fal yat'am, to a wurin kuma shine sai ya goge wuyansa ko? In ji gayu suka ce a goge wuya. A wurin sai ya ci abinci ya ƙoshi, kuma ba bati ba ne ba, bai zama man taraka bati suddan ba ko? Wannan mun yi ta karanta wannan a tsangaya. Ko ka ƙoshi wai sai a ce sai ka ci abinci, wai man taraka bati suddan fa huwa jahilun aw majnunun. Duk wanda ya bar abincin banza haka kawai, wai shine fasarar abin, in ka bar banza haka kawai to ka zama jahili ko mahaukaci, kuma ko ka ƙoshi sai ka ɗan ƙara. Allah ka rufa mana asiri. A ka'idar sunna in za a ci abinci ana raba ciki gida uku ne: kashi ɗaya cikin uku na abinci, ɗaya cikin uku na ruwa, ɗaya cikin uku na numfashi. Kar ka bari ka ƙoshi ya zama numfashi ma da ƙyar kake, wannan ba ƙoshin mutumin ƙwarai ba ne. A riƙa ɗan sararawa, duk da dai yanzu an shiga cikin halin yunwa, wani ya kwana bai ci ba, to kaga maybe in kaga yana wuce gona da iri sai ka kawar da kanka insha Allah. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya, Allah ya kosar da kowa da halal. Babi na 75, ma ya ƙulu sa'imu idza sabbahu ahadun. Abunda mai azumi zai faɗa idan wani ya zage shi, ya masa ashar, ya masa bakar magana. Idan wani ya zage ka ko ya aibata ka ko ya maka bakar magana, sai ka bashi ansa da cewa wannan hadisi da za mu karanta. Bismillah arama.
إني صائم، إني صائم، إني صائم، إني صائم.
Inni sa'imun, inni sa'imun. Wannan hadithi shi ma riwaya ne na Abdurrahman bin Sakhar, wato Abu Huraira radiyallahu an. Yana kuma cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai a hadithi na 1894. Hadisin ya da tsawo. Manzon Allah sun san cikin hadisin cewa yake: idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq. Idan ya zama ranar azumin ɗaya daga cikinku ne, farilla ko nafila, to kada mutum ya kuskure je na arrafathu ko alfusku, dukkan wata yashashiyar magana ko fasikanci ko batsa ko abin da bai dace ba, kada mutum ya aikata, in ji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa in sabbahu ahadun aw qatala, idan wani ya zage shi ko ya yaƙe ka ko ya neme ka da fada, sai ka ce masa inni sa'imun, inni sa'imun, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. Kana ba shi ansa ne mai zafi amma kuma da ruwan sanyi. Shine in shi ma yana azumin a ya ishe shi darasi, sai ce maka kai ni ba na azumi ne, sai ka ce a ni dai inni sa'imun, inni sa'imun, ni dai mai azumi ne, ni dai mai azumi ne. Haka musulmi na ƙwarai yake, baka zagi. Ba ɗabi'a ba ce ka riƙa zama mai zagi, ko babu azumi babu dalilin zagi, amma inda azumi to munin zagin ya fi muni. Shi yasa babu dalili in wani zage ka, ka kawar da kanka. Ya ma ƙarya, in kana da ikon haƙuri ka yi haƙuri. Ya cutar da kai iyaka, in kai haƙurin akwai ran da zai cutar da wani ɗan duniya, shi ko ba zai iya haƙurin ba. Kana zaunan ka sai ka ga kuma duniyan ɗan duniyan ya sa shi a gaba, amma kai ka yi haƙuri, kai ba ka yi komai ba.
Shi yasa duk wanda ya taɓa bawan Allah na ƙwarai, to Allah baya barin sa. Wata ran sa samu wani shedani dan duniya, shi ma yana masa cewa in shi din shedan ne, to wannan yafi shedanci. Shi yasa duk yadda mutum yayi, in kai haƙuri, akwai ranar da kuma za ka ga duniyar ta kare a kansa. Shi yasa magabata ke cewa wai fa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wa fartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu al-hikd al-qadima alayhim, wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hikd. Ka zama mai yafiya da kawar da kai, ba komai ake ba da amsa ba. Amma shi in an taɓa bawan Allah na ƙwarai, Allah baya bari. Duk inda aka taɓa bayin Allah na ƙwarai, ko ba daɗe ko ba jima, Allah yana saka musu. Sunna ce ta Allah, ko su ba su yi ba, Allah ba zai bari ba. Za ka iya taɓa wani ɗan duniya, Allah ya rabu da kai. Amma ko ɗan duniya fa in zalunta sakai kuma ya addu'a, duk duniyancinsa Allah zai amsa masa. Wattaqi da'watal mazlum ne ai. Addu'ar wanda aka zalunta fa ita ga yawa jini na wuce ne. Idan wanda aka zalunta ɗan kalara ne, ɗan tasha ne, ɗan banga ne, wallahi in yi aka zalunce shi ya ce ya Allah ka saka mun, Allah zai saka masa. In dai zalunta sa aka yi, shi wanda aka zalunta addu'arsa Allah baya mai da ita. Sunna kuma ta tabbatar ko da shaidani ne, to shaidanin a kansa zai kare. Wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsihi. Shi yasa su bayan Allah na kware, duk inda kake tare da su, a makaranta ne, a wurin sana'a ne, a kaza ne, karkar ba haƙƙin bayan Allah na kware. In ka taɓa haƙƙi yayi, wato Allah baya bari. Suna da wannan sai Allah ya kawo wani shu'umi kuma sai ya ce shi ba zai bari ba. Allah shi ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Babi na 76, addu'a'u inda ru'yati bakurati tamr. Addu'a da ake a lokacin da aka ga farkon fitowan amfanin gona. Bakurati samar kenan. A nan lokacin fitowan 'ya'yan itatuwa, idan ya zama tsirrai suna fitowa a gona, kana wucewa sai ka ga gona ta fara tsirowa, ba sai ta fai 'ya'ya kaɗai ba, a'a, tun daga shuka ɗin, idan shukan ya tsiro ana yi. Idan kuma kaga ta fara yin yabanya, tana yin goyo, ana iya yin addu'ar duka. Da lokacin fitan tsira da lokacin da take yin goyo, waɗannan lokuta ana yin wannan addu'a don gona ta yi albarka. In gonarka ne, gonar wani ka ziyarta, wucewa kake a bakin hanya a mashin ko a keke ko a mota, kaga gonar mutane, sai ka musu wannan addu'a mai albarka. Insha Allahu addu'o'i kaman guda huɗu a ciki, idan Allah ya amsa sai kaga gonar tasu ta yi albarka, sai amfanin gonan ya yi albarka, albarka ya yi yawa na farko, kuma na biyu in an ci abincin sai ya yi albarka. Ai yanzu ba wai abincin ne yake karanci kadai ba fa, albarkar ma ta yi karanci. Magabatanmu suna rayuwa akan abinci sau biyu, alghada wal ashi. Mu yanzu a nan yawanci sai an ci abinci sau uku, ba kowa yake haƙura da biyu ba. In yana da hali sai ya ci sau uku. Akwai ƙasar da na je a nan Afirka na samu sau biyar ake cin abinci. Wallahi sau biyar. Muka yi asuba muka dawo, ba a daɗe ba a kawo nan ce abinci aka taɓa. In taɓa na koma dan karanta Ƙur'ani na yi wasu abubuwa na ɗan kwanta can, sai aka tashe ni wajen ƙarfe 9 da yan kai ce menene abinci? Na ce na me aka ce na karyawa. Na ce wancan fa? Aka ce a wancan wai na wayan gari ne. Na ce ya yi daidai. Da rana aka kawo na rana, na ce can wajen yamma aka zo da wani, na ce a wannan kuma shi na menene? Aka ce shi na yamma ne daban da na rana. Aka ce e. Na ce daidai kenan. Muka ci abinci. Bayan isha mun shiga ɗaki, na tura ƙofa, aka zo aka taɓa aka abincin, ce wannan shi kuma me? Aka ce na dare ne. Na ce to ne sau biyar. Waɗannan kaga ai matan sun haɗu da aiki, ko administration ɗin kicin kaɗa ya ishi mace. Eh, su sau biyar suke yi abinci, uku mai nauyi, guda biyu kuma yawanci marasa nauyi, amma abincin ne za a kawo shi. Duniya ta ɗaure musu gindi tabbas. Allah dai shi samu wanye lafiya insha Allah ta'ala. Don haka wannan addu'a ita ake wa gonar da take tsara ko kuma gonar da 'ya'yan itatuwa suke fitowa a ciki suke goyo kaman goyo na masara ko abin da ya kama da wannan. Ikra.
اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا.
في ثمرنا.
وبارك لنا في مدينتنا.
وبارك لنا في مدينتنا.
وبارك لنا في صاعنا.
وبارك لنا في صاعنا.
وبارك لنا في مدنا.
وبارك لنا في مدنا. اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا. Wannan hadithi asalinsa riwaya ne na Abdurrahman bin Sakhr, wato Abu Huraira radiyallahu an, iya wurin Imamu Muslim a hadithi na 1373. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya wuce gona ya ga amfanin gona yana tsira ko yana yin yabanya ko abin da ya kama da haka, sai wannan addu'a mai gaba kaman guda huɗu. Na farko, Allahumma barik lana fi thamarina, ya Allah ka yi albarka a cikin waɗannan 'ya'yan itatuwan namu. Shi fa a rayuwa duk abin da ake nema ba wai samunsa ne daga an samu an tsira ba, sai wanda yake mai albarka ake tsira. Kuɗi yana iya kai wani aljanna, yana iya kai wani wuta. Ilimi yana iya kai wani aljanna ya kai wani wuta. Mulki na iya kai wani aljanna ya kai wani wuta. Aure na iya kai wani aljanna ya kai wani wuta. Haihuwa na iya kai wani aljanna ya kai wani wuta. Talauci na iya kai wani aljanna ya kai wani wuta. Lafiya tana kai wani aljanna ta kai wani wuta. Menene bambancinsu? Duk masu zuwa aljannan nan mai albarkan Allah ya ba su, masu zuwa wutan nan kuma mara albarkan suka samu. Shi yasa fa duk abin da muke nema, albarkan nan fa ita ce muhimmiya. Babu abin da ya kai albarka. In Allah ya baka mai albarka, wani lokaci sai ga abun ba mai yawa ba ne, amma hankalinka yana kwance. Wani Allah sai ba shi ni'imar a duniya mai yawa, sai ya kwashi albarkar, sai ga babu abun sha'awa tare da shi, babu abun sha'awa. So duk abin da muke roƙo, mu riƙa gane fa mai albarka shi ne. Wanda bai da albarka fa bala'i ne. ‘Ya'ya mu roƙi masu albarka, haihuwa mai albarka, iyalai masu albarka, sana'a mai albarka, aiki mai albarka, dukiya mai albarka, lafiya mai albarka, ilimin addini mai albarka, ilimin duniya mai albarka. Marasa albarka bala'i ne. Shi yasa sai ce Allah ka sanya albarka a cikin waɗannan 'ya'yan itatuwan namu. Sannan wa barik lana fi madinatina, shi ma garinmu nan Allah ka sanya masa albarka. Ba albarkan addu'ar Annabi Ibrahim ba ne Makka ta albarka? Madina ba albarkan Annabi Muhammad sallallahu ta ƙara albarka? Sannan ba albarka ta annabawan Allah ba ne a shekaru na baya hatta Masjidul Aqsa, ƙasa ta Falasɗin, ta yi albarka? Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna haulahu, muka yi albarka a kewayen masallaci din. Linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ayar farko a cikin Isra. Kaga ba Allah ce me? Masjidil Aqsa alladhi barakna haula, muka yi albarka a kewayen masallacin. So shi kansa gari, akwai gari mai albarka. Wallahi akwai garuruwan da suke da ƙarancin albarka. Gari mai albarka za ka ga alamar mutanen garin suna da son addini, suna da aiki da addini. Mutanen garin suna da ɗabi'u na ƙwarai, na haƙuri, na girmama baƙo, na mutunta mutane, suna da tawakkali ga Allah. Abubuwa da dama suna nan. Shi yasa gari shi kansan aka masa addu'a ya zama mai albarka, ya fi daɗin zama. Gari nawa za ka je wani lokaci ka je ma garin ya zama ma gaba ɗaya kullum ka je jinya kake fama da ita. Ai kai ka san gari ba iri ɗaya ba ne. Akwai in ka je wani garin ka fita ka je wani, kai ka san su biyun nan ba iri ɗaya ba ne. Ba ni son ba da misalan wasu wurare da nake ga sun fi wasu albarka a Najeriya, kada je in taɓo wani a wurin nan. A yi haƙuri, ina da misalai, amma gare a yi wai wa sirrufi ma yi sarrufihi, kamar yadda malam mai ƙawa'idi ya faɗa, a ɗan yi sirri a wurin da ake sirrantawa. Akwai garuruwan da za ka ga suna da albarka. Na'am, akwai makarantun da suke da albarka. Yanzu misali zan iya bayarwa, mun tashi muna matasa, Mafiya yawanmu karatun boko suke, Government Science Secondary School Gombe. Amma sai ka shiga aji a makarantar boko, sai ka samu a cikin ɗalibai 50, 30 sun haddace Ƙur'ani a makarantar boko. In ka ɗauki set na ustazai da aka yi da aka tashi zangonmu, zangon da ke gaba da mu da wanda suka biyo bayanmu da yawa, zai wahala ka ga baka ga matasa da suka tashi a makarantar boko sun haddace Ƙur'ani ba. Wannan kawai misali nake bayarwa. Za ka ga 'yan boko ne amma sun haddace Ƙur'ani. Akwai misalai da a cikin tun da zan iya faɗan mutum 100 da na san wanda suka tashi gaba ga mu kaɗan da set ɗinmu da wanda suka biyo bayanmu, kamar set huɗu ko biyar ko shida, wanda dukkanin su ga sun haddace Ƙur'ani. Wannan misali na bayar. Akwai wurare da dama haka ne. Ai albarka misali da muka samu irin na Kanem Borno ya yi tasiri wajen haddace Ƙur'ani. Misali nake bayarwa. Da daga an ce maka ya haddace Ƙur'ani, sai a ce ya je gabar. Haddar kama in baka je gabar ba, ana gaba ta zauna ba. Ina ne gabar? Borno. Kuma ba Borno fa, nan garin Borno yanzu shine masauki Maiduguri na ƙarshe. Don dawon Borno wajen around 1918 ne ai daular ta yi ta yawo, ta zauna wajen ɓangaren Sudan, ɓangaren Niger, ɓangaren Chadi, ta zauna wajen Gazargamo, ta dawo Kukawa, ta koma can Gamboru. Waɗannan wuraren duka ta zazzauna kafin ta da inda take. Wannan kawai misalai na bayar kaɗan. Akwai garuruwan da an shaide su suna da kuma son sunna. In an ce manzon Allah ya yi, to magana ta kare a wurinsu. Misalai nake bayarwa. Akwai garuruwan da kuma ko karantar da addini za ka yafi wahala saboda ba a iya karɓan gaskiya. Misali, akwai wurin da in ka je ko kasuwa ne ta fi albarka. Yanzu misali, duk wanda ya tashi kasuwa, ya kasuwa arewa, sai ka ji ko ya zauna a Kano ko yana zuwa Kano sayan kaya ko yana abin da ya kama da haka. Akwai local governments da suka tashi shekaru da dama, local government ne, amma albarkar kasuwa sai ga sun fi jihohi da yawa albarka. Irin Mubi a Adamawa yanzu, irin Gombe tun tana cikin jihar Bauchi, irin Gusau tun tana ma ƙarƙashin Sokoto, irin Potiskum tun ma tana cikin Borno kafin ta da cikin Yobe. Sai ka ga garuruwa ne, amma Allah ya albarkace su su kuma da kasuwanci, wanda za ka ga kasuwar suka yi irin garin Funtuwa tun a da. Irin waɗannan misalai ne. So kowane gari kaje sai ga akwai abin da ya fita da ya ɗan yi fice da shi na wani albarka da Allah ya masa. Waɗannan misalai ne. Kuma mai iya yiwa ne kaga kowane gari ka ɗauka akwai nau'in alherin da yake da shi. Daga cikin wuraren da na san na yi rayuwa a Najeriya, in ka je garin Bauchi akwai gaggawan karɓan sunna in ka karantar da ita. Akwai ƙarancin tsangwama wajen karantar da sunna, yana cikin da fi ko ina karanci. Za ka karanta hadisai ka yi bayani, ba za ka ga tashin hankali da yawa ba. Har wanda ya saba maka wani lokaci sai dai ka yi rikici da shi akan lafazi, amma ba don gaskiyar da kai ka faɗa ba. Misali da ke bayarwa, wasu garuruwa in ka je sai ga karantarwan ya fi wahala, jajircewa gaskiya ya fi wahala. Amma kuma ka duba wani janibi sai ga shi kuma yana da alkhairi na kaza irin nasa. So waɗannan misalai ne idan ka ɗauka. In ka je Birnin Shehu akwai irin alkhairin su, min babil misal. In ka je Zaria, da gari ne na karatun takaddu, in kana son ka san fiƙo ko ka san luga, gari ne da Allah ya masa albarka. Waɗannan misalai ne kaɗai wanda ban ba da misali da garinsa ba. Kuma albarka ta ku, Allah ya ƙara muku albarka don ko aramma a wuce ko sai an kawo garinka. Ustaz ya ce ai na riga na kawo, tunda na ba da shikenan, ba matsala yanzu ko? To shikenan, ni da aramma tunda mu dai biyu a nan ba matsala, to na kunde na san za a yafe mun ko. Wa barik lana fi sa'ina, Allah ka sanya mana albarka a cikin sa'inmu. Sa'i mun san shi shine wanda yake kaman cikin hannu biyu a haɗe na mutum wanda yake mai matsakaicin hannu da aka share kan guda huɗu. Wa barik lana fi muddina, Allah ka sanya albarka a muddinmu. Muddu kuma guda huɗu shi yake ba da sa'i guda ɗaya. So da nan duka fiyayyen halitta ce sai ka yi addu'a. So addu'a tana da tasiri fa wajen albarkan gari. Addu'a tana da tasiri wajen me? Wajen albarkan wata zuriyar, sai ga Allah ya mata albarka. Me dalili? Ko tana da mahaddata Qur'ani ko malamai, wallahi me yi wa albarka ne na wani kakan kakan kakansu yayi, Allah ya albarkaci zuriyar tasu. So ita rayuwa haka take.
Duk inda ka ga wata zuriya da albarka, mai yiwa addu'a ce wani Allah ya yi, Allah ta'ala ya karɓa. Kuma mu fa yanzu mun kai matakin da akwai da suke ga wai ita addu'a ma yanzu kasawa ne. A cikin 'yan uwanmu, abokananmu 'yan boko, kan na cire kaina a ce ni ma dan boko ne, eh, ba musu, dan boko ne, amma kuma dan islamiyya ne a ko? Eh, duka biyu ne aiko, ba ɗaya ba ne. 'Yan uwanmu 'yan boko, akwai wanda ko matsala ake kace ai addu'a, haba addu'a, always addu'a. Shi yana ga an riga an wuce addu'a. Duk girman matsala, babu wata matsalar da wai aka wuce addu'a a kanta. Babu laifi a ce addu'a wajibi ne a haɗa ta da aiki, to yayi. Amma wai a ce wai an wuce addu'a, to wallahi babu wannan zamani. Don duk ƙanƙantan matsala, in Allah ya maida ta babbar matsala, to mun shiga uku. Yanzu dai ka ɗauka kawai oxygen da muke sheƙa, iska ga ta nan bulus jita na ɗiba, ba wani biyan kuɗin bill na wuta, ba komai, ko kuɗin oxygen, sai ka sheƙa yadda kake so. Ita kaɗai yadda ake ɗauke wutar lantarki, a ɗauke ta na minti 60, ya za a zama? Me wannan wanda bai wannan tunanin shi tunanin wai addu'a ba ta maganin komai. Ko akan matsalan ƙasa an kace addu'a, haba addu'a, we have been praying. A'a, in so, so what? In kana addu'ar sai kuma a daina yin ta? Babu laifi, wajibi ne ma duk inda muke addu'a, inda ya zama a yi aiki, to mu gwama da aiki tukuru. Amma kuma babu zamanin da addu'a ba ta da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu yake fa, ma min shay'in akramu ala Allah min addu'a. Wannan hadisin fa iya da ƙarfi. Ma min shay'in akramu ala Allah min addu'a. Hadisin iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 5268. Manzo Allah ya ce babu wani abun da ke da daraja, yake da girma, yake da matsayi a wurin Allah kaman addu'a. Babu shi. To babban abu a wurin Allah sai ka ce addu'a. So mu riƙa haɗa addu'a da aiki, su biyu su riƙa tafiya. Akan duk kankantan abu muna roƙon taimakon Allah. Akan iyalinka sai Allah ya taimake ka, in ba haka ba sai ta ishe ka. Kuma Allah ya sa maka tsabar jaraban ƙaunarta, kuma ta yi ta gallaza maka aya mai zafi a hannunka, kuma babu yadda ka iya. Allah shi samu wanye lafiya. Du'a'ul utas, addu'a da ake yi ga wanda yayi atishawa, yayi sneezing ko atisha, to ana masa addu'a. Misali na baku, ba atishawar na yi ba ko? Yawwa, bismillah ustaz.
إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله، وليقل له أخوه أو صاحبه يرحمك الله.
Ka riƙa ɗaukaka sauti.
فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله.
عطس أحدكم فليقل الحمد لله.
وليقل له أخوه أو صاحبه
صاحبه
يرحمك الله.
يرحمك الله.
فإذا قال له يرحمك الله
إذا قال له يرحمك الله فليقل
فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم.
يهديكم الله ويصلح بالكم. إذا عطس أحدكم, idan ɗayanku ya yi atishawa, kai sneezing, falyaqul, sai ya ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Alhamdu ba kawai godiya ga Allah ba, a'a, yabo da godiya biyu ne. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Mu daina fasara cewa kawai godiya ta tabbata ga Allah, sai dai yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wal yaqul lahu akhuhu, sai abokinsa ya ce, aw sahibuhu, ko sahibinsa. Wannan shakkun ne minar rawi, ko kwanto ne daga mai ruwaito hadisi din, amma kowanne aka ɗauka yana fitar da ma'ana. Sai ya ce yarhamukallah, Allah ta'ala ya maka rahama. Fa idza qala lahu yarhamukallah, in ya ce masa Allah ya maka rahama, shi mai sneezing din, mai atishawan, sai ya ba da amsa da cewa yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirye ku sannan kuma ya kyautata sha'aninku. Wannan hadisin shi ma riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu anhu. Kusan dukkan hadisai huɗu na ƙarshen nan duka na Abu Huraira ne, rawiyatul Islam kenan, Abdurrahman bin Sakhar, kuma iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6224.
Don haka hadisi ne da yake ingantacce. Don haka in misali kai atishawa atisha, sai ka ce alhamdulillah. Sahibinka sai ce me? Yarhamukallah. Kai sai ka ce yahdikumullah wa yuslihu balakum. Wannan shi yafi tabbata a cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babi na 78, ma yuqalu lil kafir idza atasa fa hamidallah. Abunda ake gaya wa dukkan wani mutum wanda yake ba musulmi ba, kowanne ne, idan ya yi atishawa kuma sai ya gode wa Allah. Idan wanda ba musulmi bai atishawa sai ya gode wa Allah, saboda zama na makwabta yana iya sa abokanan zamanmu da ba musulmi ba su riƙa koyi da ɗabi'u na musulunci. Wani sai saboda sabo da zamantakewa tare sai atishawa, yana tare da kai sai ce alhamdulillah. Kai kuma wace amsa za ka bashi? Na'am.
يهديكم الله ويصلح بالكم. يهديكم الله ويصلح بالكم.
Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an. Me asalin sunansa? Abu Musa al-Ash'ari, ai Abu Musa al-Kunya ne. Abdullahi ibn Qais sunansa, Abdullahi ibn Qais shine asalin sunansa. Hadithin Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah ya yi ta hakikinsa a hadisi a cikin Sahihu Tirmizi, hadisi na 354, cewa idan ya maka atishawa kawai sai ka bashi amsa da cewa ya hadikumullah, Allah ta'ala ya shiryar da ku, wa yuslihu balakum, ya kuma kyautata sha'aninku. Anan ita ce amsar da kake bashi. Mafhum? Tayyib. Da haka in ya ce alhamdulillah, kai kai tsaye sai ka ce ya hadikumullah wa yuslihu balakum. Kaga ita ce amsa ta biyu da musulmi yake bayarwa idan ya atishawa aka ce masa yarhamukallah. Wannan ya halatta a sunna idan yayi wannan a masa addu'a. Akwai al'amura da musulunci ya halattar har ga wanda ba musulmi ba, idan yayi kana iya masa. Daga cikin abubuwa da muke kyamata shine wanda ba musulmi ba sai zo ce maka assalamu alaikum, sallama lafiyayya. Me za ka ce masa? A magana mafi ingancin ya ce maka assalamu alaikum lafiya sallama, ya halatta ka ce masa wa alaikumus salam. Wanda ya ce ka ce wa alaikum, inda ya ce assamu alaikum ne, dutse a kan ko mutuwa a kan ku, sai ka ce wa alaikum. Amma in ya ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanku, ya halatta ku ce masa kuma amincin Allah ya tabbata a kanku. Ya halatta. Akwai hujjoji da yawa, sai dai ba akan matsalar nake magana ba. Amma min babin misal, ka ɗauki ko Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, mujalladi na 2, idan ka duba shafi na 425 zuwa na 426 har ma da 27, yayi magana mai tsawo. A fahimtar sa shi kama ce masa wa alaikum salam din wajibi ne a fahimtarsa. Sannan jumhur na malamai sun fi tafiya akan wajibcin ce masa wa alaikum salam. Ai amsawa ne kawai, amincin Allah ya tabbata a kanku. Kai ma sai ka ce kuma amincin Allah ya tabbata a kanku. Musulunci ya hana musulmi da waɗanda ba musulmi ba su zauna lafiya? Ba inda ya hana. Balma ai musulunci ya ce waɗanda suke ba musulmi ba in sun kyautata muku, kuma ku yi me? Ku kyautata musu, ku zauna lafiya. Ai la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wani sura kenan? Mumtahana, aya ta nawa? Zai zama aya ta 8 ko? Don haka kaga la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini, Allah bai hana ku ba ga waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addini ba, wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su cire ku a garuruwanku ba, sai ce an tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi adalci gare su. Allah yana son mutane masu adalci. So mutum ya ce amincin Allah ya tabbata a kanka, kuma kai ba za ka ce amincin Allah ya tabbata a kansa, me laifi a ciki? Shi musulunci ya hana a samu al'amnu ne? Ai dukkan sunayen Allah da siffofin Allah duka suna tabbatar da me? Aminci da zaman lafiya ne.
Allah fa ya ce wa kansa shi assalam ne. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Wani sura kenan? Hashir, aya ta nawa? Zai zama ta 23 dai, ba da ɗaya ba. Kaga misali, assalam sunan Allah ne, aminci. Shi musulunci fa assalam ne. Aljanna fa darus salam ne, gidan aminci ne. Gaisuwan 'yan aljanna fa assalam ne. Haba, ai shi musulunci is all about aminci, is all about peace and stability. Babu sunan Allah ɗaya da ya kira kansa shi mai yaƙi ne. Ba inda Allah ya kira kansa da wannan. Allah bai jingina ba. Mafhum? Kuma Allah ya ce shi al-mu'min ne. Ka duba fa, assalam kuma al-mu'min. So da haka a ƙa'ida ɗin sun ce assalamu alaikum, ana gaya musu. Kuma in ka duba cikin sahiha, Sheikh Muhammad Nasir ya yi ta haƙiƙi mai tsawo inda ya ta kawo hadisai, ruddu salam alaman kana yahudiyan au nasraniyan. Manzo Allah ce ku mai da sallama ga wanda suke Yahuda ko Nasarawa. Kuma Qur'ani cewa ai wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw ruddu. Ai haka Allah ya faɗa. In an gaishe ku da gaisuwa, ba a takaita ga musulmi ba, duk wanda ya maka gaisuwa mai kyau, ka masa gaisuwa mai kyau. Mafhum? Tayyib. Da haka duk wanda ya maka gaisuwa mai kyau da lafazi mai kyau, sai ka bashi amsa mai kyau da kuma gaisuwa wacce take mai kyau. Wannan aya wani sura kenan? Nisa, aya ta nawa? 76? Ba 86 ba, zai zama 86 dai, ba 70, 86 zai zama. Na so da haka ya halatta a ba da amsa, kuma sunna ta tabbatar da haka. Wallahu ta'ala a'lam. Babi na 79, addu'a'u lil mutazawwij, addu'a da ake yi wa ango, wanda ya aure, ango. To da alama akwai gwagware a wurin nan da yawa. Wanda ya taba aure, me sunansa? Gwauro. Matashi da bai taba aure ba fa? Gwauro shi ma. Duka ba wani tuzuru, duk wani dabarbaru ne. A'a, sunansu duka jam'insu gwagware. Kun ji ko? Ka taba aure, baka taba ba, mu a wurin mu sunanka gwauro. Kuma gwauro din ma sai an ja shi. Allah ya sa yanzu an daina tashe. Ana yi har yanzu ko? Gasan da har kiɗan gwauro ana yi. A yanzu ana yi? Ana kiɗan gwauro? Kai, na ji daɗin da ba daina wani al'ada ba. Har ga Allah an taɓa mini. Ina jami'a shekara ta biyu, na dawo hutu, wasu yara marasa kunya suka zo. A yi tun da aka na ce kowa sai an masa. Duwanin ara ma an taɓa maka, kaji tsakaninka da Allah. Ustaz, an taɓa maka ko ba maka ba? Eh? Wai su suke yi, ka ji dabara. Wato shi sai shiga cikin masu yin go? To, inda ya halatta a yi ƙara'i da sai mu masa yanzu duk da ya yi aure. Ko za mu masa? Sai a mayar a ce an yi ne kafin ya yi auren, ko dai a yafe masa? To sun ce a yafe maka, amma duk wanda ya mun a da ko ya yi aure na samu gaba sai na yi na rama, ƙara'i ne. Sai a yi rama kogo. Saura minti nawa? Min lokaci ya go? To sai mu tashi akan babi na 78 ɗin kenan ko? Insha Allah ba sai mun yi ba, to shikenan. Addu'ar angwaye ne, so duk wani ango sai ya shirya, in Allah kai mu karatu mai zuwa sai mu karanta addu'ar, kuma duk wanda ya aure sai mu masa ababin ƙara'i inda ba a masa ba ko? Gwagware kuma sai mu ce addu'ar in view ko? Amma ba musu ba sai sun yi aure. Amma gwagware ne, duk wani gwauro daga hannun sangan shi. Ga dai ɗaya ya adalci ya ɗaga. Shikenan, kai ba zan ma tona asirinka ba. To masu aure su daga hannu. Wanda yake bai da aure ya ɗaga ko fa shi da Allah. Masu aure su ɗaga.
A haka dai gwagwaran suna ta fitowa, alhamdulillah. A ran ma yana da shi, a ran ma yana da shi, ai na san yana da shi. Eh, na san yana da shi. A ran ma na da shi. Na ce masu aure su daga hannun gani ta nan ɓangaren, nan ɓangaren masu aure su daga don na gane gwagwaran. Ustaz, yanzu kai ma kake ashe? Haba ustazu, ashe kake? Allah shi samu wanye lafiya. Wanda ba su da aure, Allah ya ba su abokanan zama na ƙwarai, maza da mata. Duk wanda ba su da shi, Allah ya ba su na ƙwarai, Allah ya ba su na ƙwarai, Allah ya ba su na ƙwarai. Waɗanda ba su da shi, shari'a ta ce a ɗan yi haƙuri zuwa lokacin da Allah zai kawo, insha Allah ta'ala. Amma kuma kar ka zauna kana gwauro kana da mota, ka ce wai Allah ne bai kawo ba, ko baka nema ba, kuma kana da mota, ka set ɗin kayanka wajen 17, kuma kana nan kana cewa wai Allah ne bai kawo ba. Ba za a sai da motar a yauren ba, sai dai mota ta neman tuwo ɗin ne. Amma ka yi gwanka, ka yi gaye, ka shiga mota, kuma ɗakin ka kai kake. Astagfirullah, astagfirullah, subhanallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. والله تعالى أعلم.